Wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa bayan sallar asuba, ana tunanin za a yi wani abu, sai yake musu wa'azi akan tsoron Allah. Da ya fara wa'azi, ya fara wa'azi akan tsoron Allah, wasu na kuka, wasu idanuwansu ya zazzaro, suna mamaki yanda ake wannan wa'azi haka. To duka Manzon Allah ya musu wa'azi akan tsoron Allah, sannan ya ce musu su sani akwai wani zamani da zai zo, idan zamani ya zo mutane za su rinƙa kakkaucewa akan yi wa Allah biyayya. To idan wannan zamanin ya zo, to yana umartar da mutane da su koma su bi abin da Allah ya ce da abin da manzonsa ya ce, sannan sai a bi wa'inda suka zauna tare da manzon Allah, shine mai khulafa'ir rashidin, shine za a bi su a ga me suka bi na manzon Allah, sai a yi koyi da su, to shine za a tsira. Shine wa sunnatu khulafa'ir rashidin almahdiyina, masu shiryarwa wanda Allah ya shirye su, shine almahdiyina allazi hadahumullah, wanda Allah ya shirye su. To idan aka bi tsarin da suka bi, to insha Allahu ba za a yi ɓata ba.